Malam, ɗan uwa ne yake tambaya dangane da test da ake yi kafin ɗaurin aure. Ya ce sun daɗe da wacce take sahibarsa, to kuma aka zo gaban ɗaurin aure sai aka je aka yi test, da ita da shi dukansu suka zama ASAS. Sai aka ce to ba za a yi aure ba. Shin wai malam, menene hukuncin yin haka a shari'a?
Ban gane ba, menene hukuncin haka kawo? Hukuncin a ce ba za a yi auren ba kake tambaya? Koko dai a'a, shi kansa binciken aje a yi test din? Tambaya ce mai ɗaukan harshe biyu. Ko dai kana so ka san ya ma halatta aje a yi wannan gwajin ko bai halatta ba? Koko dai a'a, eh, an yi gwajin amma ga sakamakon da aka sa, sakamakon na daban tsoro. Ina jin da matsala SAS ko? Sai aka ce to ba za a yi ba. Rashin tawakkali ne ga amsa. Wato wani lokaci al'amari kan zo a rayuwar mutane ta yadda wani abu babu dalilin sai an yi shi. Saboda babu dalilin yi. Magabatanmu da suka riga mu wannan rayuwa, Allah ji kansu, ai ba san da wani AS ko HIV, ba san da shi ba. Sun rayu sun koma ga Allah, ko muna sha'awar irin salon rayuwarsu, ko ba haka ba? To amma a yau me ke faruwa? An samu canji. Wasu cututtuka din Allah ya sako su ne saboda juya ma Allah baya. Ga hadisin ya fa cikin hadisin Ibn Majah, Annabi na ce sallallahu alaihi cewa abubuwa biyar idan suka fa za gamu da kaza kaza. Yace alfasha in ta yaɗu cikin ku, Allah zai sako cututtuka da kakanninku ba su san su ba. An gane? Amma magabatanmu sun rayu duniyan nan, kaji mutum shekara 100 kuma kyam kyam lafiya lau. To tun da zamani ya kawo, ilimi ya zo, an ga ciwon, a to babu laifi a yi binciken ana so a yi. Saboda haka a je a ce za a yi bincike a tabbatar AS, SS, wace ce wace da a binciko, saboda kar a samu dace ko rashin dace a haifi ɗa mai matsala. To don a kare kai daga wani, tunda an riga an sani, ga ilimi ya tabbatar, ilimi ba ƙarya ba ne, sace to ai haƙuri, je ki nemo abokin gwamnati, kowace ƙwarya da abokin burminta, ka je ka nemo maburmarka, ke ma da maburminki. To sai dai wani lokaci abun da zafi, an riga an daɗe tare, soyayya ta zauna, zuciya ta riga ta afu, an riga an karkata, an yi rakana wata ƙaraba, katsam sai ga zai Tanko musu da garinsu. To nan wani sai ya samu likita, likita ka ce ba haka ba ne. Idan likitan mara tsoron Allah ne sai ya faɗi rahoto na ƙarya, kuma na haramun ne. In dai akwai abin da ake tsoro a haƙura mana. Ɗaya kenan. Na biyu, idan iyayen suka ce a'a mu mun yadda, shi ma ce na yadda, ita ma ta ce na yadda, babu komai a yi. To ba da ma ka ce da su haramun suka yi. Tunda dai karkari abin da za ka faɗa ana tunanin zai yiwu ne, ba dahir ba ne, ba dahir ba ne. Kuma ya halatta abin da ake tsammani zato mai ƙarfi a kauce mai, ashe ya halatta kenan. Amma kar ka lazimta musu ka ce sun yi laifi, saboda me? A iya yi a zo ka gansu kuma salin har ma da alinto, ko ba zai yiwu ba? To amma kar ka tare aradu da ka. Saboda ko muna tsakanin biyu ne. Idan suna ganin sun gamsu za su yi, shi kenan magana ta ƙare. Wani malami yake cewa akwai wanda ya ce da matarsa dole ta taƙaita haihuwar da za ta haihu. Akai dinga ba ta ƙwayoyi na hana ɗaukan ciki. Ya ce ko dai ki ko mu rabu da ke. Ita kuma tana jin tsoro ta rabu da mijinta. Ta dinga ɗirka ƙwaya na hana ɗaukan ciki. Da haihuwar ta zo, jaririn ya zo duniya hannunsa a dunkule, ana buɗewa sai duk ga ƙwayoyin. Mana bi za'atukum ruddat, ga kayan ku na an maida muku. To sai muga ta faɗi cin na kaka da kyankyaso, ya za a yi ta wannan misali. Saboda wannan abu ne gaskiya wanda ke iya ɗaukan salo iri-iri. Amma mu fahimtar mu, in dai an ce aje a test don a gano abu na kira genotype, Genetical condition na haihuwa, to shi kenan sai a je a yi ta yi. Amma mu ba mu ɗaura aka ba, in aure za mu je a yi aurenmu, magana ta ƙare. Amma in an ce a je a yi saboda gano genotype, wannan ba za ka ce haramun ba ne. Abin da kila ya fi zamantowa wajibi, matsalar gano HIV AIDS, wanda kaga zama larura tun da fitina ta yawa. Kuma a hadisin Ibn Majah, in alfashe zina ta yawa za a gamu da cututtuka. Kuma abin nan ba fuska take nuna ba, suka ce. Wani ba wani ba aikin banza ba ko kusa. Dalilin suka ce ko aski ko shaushawa da abin da ya kama da haka misali. Kai dai malam, Allah ya kawo mana sauƙi kawai. To sai a je a yi. To amma akwai yin da mu amince da shi ba. Idan ka ce kashi 80 cikin 100 na abin da ke kawo HIV AIDS zinace-zinace ne, to ka samu yarinya hafizar Qur'ani mai niqabi, ba wanda ya taba ganin fuskarta a gari, a unguwa, ka ce a je a mata test, kana mata da me kenan? Da mummunan abu. In dai 80% na abin da ke jawo zinace-zinace ne, to wannan matar fa, kuka ce limamin gari kaza da ake tsammanin mutumin ke a ja masa test, sai ka haɗa shi da wato kuma 'yan daudu kenan da maɓarnata. Tilka idan qismatun dhiza, akwai zalunci ana. Saboda haka ya halatta ai test din. Akwai wani asibiti a Zaria, Muslim Hospital, shekaru kamar 3 ko 4 sun kira lecture gagaruma, suka tara professors na medicine, kuma ni ne lecturer a lokacin. Ni ce abin da za a yi, ku kirawo professors na medicine su fara gabatar da jawabinsu medically, in ji me suka ce. Ni kuma tsintsinto in yi rambul da dajiya ga abin da Islam ya ce. Na ɗauko bayanansu na ce to ga hukuncin malamai, ko abin da ka faɗa medically, to mu kuma sunnatically da qur'anically ga abin da Allah ta'ala ya ce. Saboda ka ya halatta aje a yi, amma abin yana da iyaka. Ba za ka zo ka sa mutum salihi mutum ka ce malam sai an je an gwada ka ba. Akan me za a gwada shi? Na fata kun gane ko? Saboda haka wannan ita ce amsa kan wannan tambayar. Muna fata Allah ya ƙara mana lafiya da kwanciyar hankali da kuma zama lafiya. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Malam mai tambaya yake cewa, malam, me zai ce min dangane da salatu tasbih?
Salatu tasbih, Tirmidhi ya ambace ta tasbih a matsayin ya inganta ta. Imamu Tirmidhi. Kun san da take ko? Salatu tasbih raka nawa ce? Yanayinta da samfurinta da kamanninta ya sa wasu malamai suka ce tana da rauni. Muna tare da ra'ayin ba ta da inganci, ko da Tirmidhi ya inganta kuwa. Ta zama shadha. A ce idan ka tsaya ka faɗi subhanallah kafa kaza 15, ruku ma kai 15, ka ɗago 15, samfurinta da yanayinta ta saba ma sauran dangoginta na filifili. Bisa wannan malami suka ce kai bata inganta ba, shadha ce saboda shuzuz. Ko da Tirmidhi ya ambace ta ya abin nan ɗinta. Shi yasa Ibn Juzzi ya ambace cikin al-mawdu'at, suka ce shi ma ya wuce iyaka. A taƙaice samfurinta da yanayinta ya samu, ba za mu yi ta ba. Ka tsaya kan nafilan da take da kaman da aka saba kawai. Wannan shine a taƙaice tasbih. Allah ya sa mu gane. Tambayoyin sun kare. Wata mata ta yi lokaci, wata mata ta yi tambaya da na so ma in sa muku magana ta a cikin abin nan, to amma dai ban ambata ba. A wani presentation a Kaduna shekaran jiya misali, sai take cewa, malam, me yasa kullum malamai, tana tambaya ta ne a waya, sai su dinga wa'azi akan haƙoƙi, sifofin mace ta kirki, mace ta ina sifofin maza na kirki su ma? Kuma da maganar ta, kuma ni ban zarge ta ba. Ta ce daga baya sai ka ga miji yana ainihin zaluntar matan shi, in yi magana caro ce ta ai ko mata annabi ya ce yawancin ku yan wuta ne. Ta ce to akar makalla, su ma mazan ba yan wuta ne? To gaskiya tambayar ta tana da muhimmanci. Kila yanzu ba lokacin da buɗa ba ne, na gaya muku ne ku diji kawai. La'alla halka ta gaba in ɗan faɗaɗa muku ku ji bayani kan amsar da ya kamata a bayar Musamman abin da na gaya mata dangane da cewa mata wasu 'yan wutanci, annabi ne ya faɗa, kuma da dalili ya faɗa. Kuma sai mu baki misali practically abin da zama zan ba ku misalin wani sarki Al-Mu'tamad ibn Abbad da matarsa I'timad, abin da ya faru a Andalus, dan ka san dalilin sa aka ce wasu daga cikin matan, wasu ba duka ba, 'yan wuta ne saboda butulce ma alkhairin miji. Allah ka kare mu, ka tsare mu, Allah ya muku albarka, ya azurta mu gaba ɗaya, ya ba mu lafiya, ya taimake ku yadda muka zo ka Allah mai da mu gidan lafiya. Allah ya rubuta muku ladan halartar gun karatu, ya samu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi.